6 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi.
Labaran barka da asuba.
To, 'yan fashin daji sun sako ɗalibai 32 na makarantar Baptist da ke jihar Kaduna, yayin da ɗaliban kwalejin aikin gona ta Zamfara suka kuɓuta daga hannun masu garkuwar bayan kwashe kwanaki 12 a hannunsu. Gwamnatin jihar Jigawa ta yi wa fursunoni 79 afuwa domin murnar cika ta shekaru 30 da kafuwa a matsayin jiha. Gwamnatin tarayya ta ce babu wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar Afghanistan. Daga ƙetare, dakarun sojin Amurka sun halaka wani babban mai tsara wa ƙungiyar IS yadda za ta kai hari a ƙasar Afghanistan. Me sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da safiya, da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta asabacin ƙarshen mako. 19 ga watan Muharram shekara ta 1443 bayan hijira ta fiyayen halitta Nabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madinatul Munawwara. 28 kenan ga watan Agusta na shekara 2021 meladiya. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. An sako ɗalibai guda 32 na makarantar Baptist da ke karamar hukumar Cikunta, jihar Kaduna, daga cikin guda 63 da aka yi garkuwa da su. Ko da yake har yanzu gwamnatin jihar Kaduna da rundunar 'yan sanda ba su tabbatar da labaran ba. Sai dai kuma wani babban jami'in makarantar Baptist ya tabbatar wa manema labarai faruwar al'amarin a jiya Juma'a. Kazalika ya bayyana cewa an biya kuɗin fansa ko kuma akasin haka ba. A yayin da tuni aka sada ɗaliban da iyayensu. Masu garkuwa da mutanen sun kai hari makarantar ne a ranar 5 ga watan Yuli, inda suka tafi da ɗalibai 121 daga ɗakunan kwanansu. Ya zuwa yanzu ɗalibai guda 90 ne suka kuɓuta daga hannun 'yan fashin dajin, a yayin da guda 31 ke ci gaba da kasancewa a hannunsu.
To, wani ɓangaren kuma, ɗaliban da aka sace na kwalejin koyar da aikin gona da kimiyyar dabbobi ta Bakura da ke jihar Zamfara sun shaƙi iskar 'yanci bayan kwashe kwanaki 12 a hannun 'yan fashin daji. 'Yan bindiga sun kai hari kwalejin ne ranar 15 ga watan Agusta, inda suka yi garkuwa da mutane 20 da suka haɗa da ɗalibai 15, sai ma'aikata huɗu da direba guda ɗaya. A yayin harin dai, 'yan bindigar sun kashe masu gadi biyu da kuma wani jami'in ɗan sanda. Da take tabbatar da sakin ɗaliban, gwamnatin jihar ta ce an saki ɗaliban ne ranar Juma'a ta hanyar taimakon wasu tubabbin 'yan bindiga. Gwamna Bello Matawalle, wanda ya karɓi ɗaliban a gidan gwamnatin jihar da ke Gusau, ya bayyana cewa ba biya kuɗin fansa ba kafin sakin ɗaliban.
A dai cikin labaran, gwamna Bello Muhammad na jihar Zamfara ya haramtawa 'yan bumburutu siyar da man fetur a jihar, inda ya ba da umarnin cewa gidajen mai da ke cikin ƙwaryar Gusau, babban birnin jihar, da kuma waɗanda suke ƙananan hukumomin jihar guda 14 ne kaɗai aka amince su riƙa siyar da man fetur ga al'umma. Matakin da wani yunkuri ne na daƙile karuwar ayyukan 'yan fashin daji da ake samu a jihar. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai baiwa gwamna shawara na musamman kan harkokin yaɗa labarai, Zailani Baffa, ta umarci gidajen mai da kada su sayar da man fetur na sama da naira 10,000 ga mutum ɗaya. Bugu da ƙari, gwamna Matawalle na jihar Zamfara ya ba da sanarwar dakatar da cin kasuwannin mako-mako a faɗin jihar. Sai dai kuma matakin bai shafi kasuwancin yau da kullum da aka saba yi a faɗin jihar ba. Sabbin dokokin su hada da hana hawa dukkanin wasu nau'ikan babura daga ƙarfe 6 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safiya, matuƙar ba a cikin ƙwaryar birnin jihar ba, wanda ita ma dokar za ta riƙa yin aiki daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 6 na safiya. Kazalika gwamnan ya sake jaddada haramcin yin goyon mutum biyu ko fiye da haka akan babur, inda ya bayyana cewa waɗanda aka samu suna karya doka ka iya fuskantar harbin bindiga daga jami'an tsaro.
To, daga Zamfara bara mu leƙa zuwa makociyar jihar Kano, inda gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin Badaru Abubakar ya afuwa ga fursunoni 79 da aka yanke hukuncin zaman gidajen gyaran hali da kuma waɗanda suke a makarantar gyaran tarbiyya ta Kafin Hausa sakamakon samun su da aikata laifuka daban-daban. Sanarwar da babban lauyan jihar kuma kwamishinan shari'a Musa Adamu Aliyu ya fitar ta ce afuwa tana cikin shagulgulan bikin cika shekaru 30 da kafuwar jihar Jigawa da kuma shawarar da kwamitin yin afuwa ga fursunoni ya bawa gwamnatin jihar. A cewar sanarwar, an yi afuwa ga fursunoni 74, yayin da kuma gwamnan ya dakatar da zartar da hukunci akan wasu fursunoni guda biyar.
Shekaru da dama da suka shuɗe, yin bayan gida a sarari ya kasance babbar matsala da ke kawo taɓarɓarewar muhalli a Najeriya. Al'amarin da ya sake jefa ƙasar cikin fuskantar matsalolin kiwon lafiya da dama tare da haddasa cututtuka kamar kwalara da sauran cututtuka masu yaɗuwa tsakanin al'umma.
Rahotanni sun tabbatar da cewa jihar Kano, bisa yawan alƙalmar jama'arta, ta zama kan gaba wajen samun wannan ɗabi'a, inda dubban mutane ke yin bahayi a fili. A cikin rahotonmu na musamman na wannan makon, wakilinmu Abdulrahman Balaraba Isa ya nazari akan ɗabi'ar yawan yin bahaya a sarari da kuma ƙoƙarin da hukumomi da abin ya shafa ke yi domin magance matsalar. Ga Hafsat Rabi Abubakar da ci gaban rahoton.
Yayin da mutane ke tunkarar sassa daban-daban a faɗin jihar Kano, magudanan ruwa, bayan makarantu, kasuwanni da sauran wuraren taruwar jama'a, warin ba haya da fitsari mai tsanani ke fara tarar da shi daidai lokacin da ƙudaje ke bin tilin ba haya da ake kiɓawa wuri-wuri. Arewa Rediyo ta kai ziyara guda daga cikin waɗannan ƙazaman wurare da ke gefen ganuwa da kuma wasu manyan kasuwanni, inda jama'a ke fama da hamami, haɗi da tilin ƙalubalen kiwon lafiya da na muhalli.
'Yan unguwan ma wasu da daddare in an kulle gidajensu haka, wanda ba su yi aure ba, su ma sukan iya shiga su je su yi.
Wani lokacin idan mutane sun zo haka ma ba sa iya tsayuwa a gurin. Ƙanina shi ma ya yi wannan amai da gudawa sosai da sosai, wallahi ya jigata ma sosai.
Bayan da muka iya ba hali mu hana ko mu cewa na kakkai, tunda guri ne an keɓe shi a kewaye, kowa da kowa zai. In ka ce ma wani ma kai yayi, zai ce nuna min inda zan yi.
Lokacin sanitation mukan dan gyara wajen, to haka dai kafin wata ya zagayo an ƙara cika wajen da kashi.
A cewar wani rahoto da asusun tallafawa ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya fitar, ƙananan hukumomi 11 ne kacal cikin ɗaukacin 774 na ƙasar nan ne kaɗai suka yi nasarar magance matsalar ba haya barkatai, kuma babu koda ƙaramar hukuma guda daga nan Kano. A daidai lokacin da al'amarin ke daɗa yin ƙamari tare da janyo wa ƙasar asarar sama da naira biliyan 400 a kowace shekara. Annobar amai da gudawa ta kashe sama da mutane 200 cikin wannan shekara kaɗai a jihar Kano, kuma an bayyana yin ba haya barkatai a matsayin babban musabbabin yaduwar cutar. Wani ƙwararren likita a nan Kano, Dr. Aminu Idi, ya yi ƙarin bayani.
Idan mai wannan cutar guda ɗaya ije ba haya, kudaje da kyankyasai in suka je suka ci, suka kuma je suka hau kan abincin wani, to duk wannan wanda ya ci wancan abinci da ya gurɓace shi ma zai iya kamuwa da wannan cuta ta kwalara. Sannan na biyu, idan ruwan sama yanzu da damuna ya wanko shi ya fada cikin dam, to wannan dam din ma shi ma ya gurɓace da ƙwayoyin cutar kwalara. To kuma kaga za a ɗebo kifi daga ciki, ne ma za a ɗebi ruwan nan a yi amfani da shi a gona ko a lambu, ko waɗansu ma su sha shi haka gaba ɗaya ba tare da an dafa shi ba. To kaga duk wannan zai da yaɗa wannan cuta ta amai da gudawa.
Daraktan tsare-tsare na hukumar kula da ruwan sha, karkara da tsaftar muhalli ta jihar Kano, Yusuf Abdullahi, ya yi bayanin dangantaka da ke da akwai tsakanin ba haya barkatai da tsaftar ruwa.
Shi yin kashi a waje ba ƙaramar illa yake da ita ga shi kansa ruwan sha, both ruwan da yake na kogi haka surface da shi kansa underground ɗin. Shi wanda yake kogi da an yi ruwa dama gangarewa zai iya shiga. Wanda kuma yake nan underground ɗin an yi kashin ga kuma rijiya a gurin, musamman masu rijiya da take kwakware ta hannu ba murfi gare ta ba, ko guganka ka ja ka bar iska ta kwaso kashin nan, ko ka je ka tako shi ka zo ka taka inda za a sa ka jibar da igiyar guganka an maida ta an jawo duk wannan kaya ya ɓata ruwa.
Sautari ana danganta wannan mummunar ɗabi'ar da dalilai da ke da jiɓi da yanayin zamantakewa da na tattalin arziki, inda mutane kan fake a bayan kowace irin katanga da suka gani ko kuma ma a filin Allah fetal domin sauke nauyi. Domin daƙile wannan matsala, gwamnatin jihar Kano ta yi tanadin banɗakuna na tafi da gidanka da aka tsara dasawa a wurare mabambanta a faɗin jihar, sai dai ya zuwa yanzu da wuya ake ganin waɗannan banɗakuna. A cikin wata tattaunawa da Arewa Rediyo, kwamishinan muhalli na jiha, Dr. Kabir Ibrahim Getso, ya yi bayanin cewa ana bayar da banɗakunan tafi da gidanka ne kaɗai ga al'ummomin da suka buƙata. Daga nan ya tabbatar da cewa kafin wannan lokaci babu wata doka da ta haramta ba haya barkatai a jihar Kano. Sai dai yanzu haka ƙudurin dokar ya tsallake karatu na biyu a zauren majalisar dokoki ta jihar.
Tuni mai girma gwamna ya sahale wannan doka, kuma an kai ta majalisar zartarwa ta jihar Kano, ita ma majalisa ta sahale. Kuma a halin yanzu da nake magana, wannan doka an kai ta majalisar dokoki ta jihar Kano, wanda a bisa rahoton da muka samu har an yi mata karatu na farko, tana jiran karatu na biyu da na uku, wanda muna sa ran ba da dadewa ba wannan majalisa ta dokoki za ta sahale wannan doka saboda muhimmancinta ga rayuwa ta al'ummar jihar Kano.
A yayin da mutane ke ci gaba da ɗanɗana kuɗar su sakamakon wannan ƙazanta, masu ruwa da tsaki na buƙatar gwamnati ta samar da wuraren tsugunno a wuraren taruwar jama'a tare da samar da wata doka da za ta hukunta dukkan wanda aka kama yana ba haya a wuraren da ba su dace ba.
To.
To gaishe da Hafsat Rabi Abubakar cikin fassarar rahoton da Abdurrahman Balarabe Isa ya haɗa mana a wannan mako. To shi kuwa tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce Najeriya ba za ta wargaje ba duk da irin ƙalubalen take fuskanta a halin yanzu. Obasanjo ya wannan kirarin ne jiya a birnin Eko yayin wata liyafar cin abincin rana da aka shirya domin karama marigayi Sunday Mba na majami'ar Methodist. Obasanjo ya bayyana cewa wasu daga cikin sojojin ƙasar nan ba sa son ganin Najeriya ta ci gaba da kasancewa da take. To sai dai kuma irin waɗannan mutane su ne za a ci gaba da kunyata a idon duniya. Ya ƙara da cewa abin da za a kashe wajen kasancewar Najeriya dunkulalliya ya fi rahusa akan kuɗaɗen da za a kashe wajen raba kan Najeriyar.
Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa babu wani ɗan Najeriya a ƙasar Afghanistan da ke buƙatar a ɗauke shi daga cikin ƙasar bayan da ƙungiyar Taliban ta karɓe ikon madafun gwamnati. Mai magana da yawan hukumar kula da 'yan Najeriya mazauna ƙasashen waje NIDCOM, Abdulrahman Balogun, shine ya bayyana hakan. Ya ce sakamakon bincike ya nuna cewa babu wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar, sannan kuma Najeriya ba ta da wani jakada ko kuma ƙaramin ofishin jakadanci a ƙasar ta Afghanistan. Daban dabatar mutane ne ake ci gaba da fitar da su daga ƙasar Afghanistan yayin da ƙasashen duniya ke kwashe 'yan ƙasar su da ma'aikatan diplomasiyar su bayan da ƙungiyar Taliban ta karɓe ikon gwamnati a ƙasar.
To ƙarfe 6 da mintuna 11 garin Hungu na ƙaramar hukumar Albasu da ke nan jihar Kano, haka abin yake a Taura da ke jihar Jigawa. 5 kenan da mintuna 11 agogon GMT da Ghana. To labaran ake sha kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 zangon FM. Za ku iya kallo tare da tsokaci kan labaran a dandalin sada zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1. Kuma ku aiko da saƙonni a dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To madalla, daga ƙetare, sojin Amurka sun ce sun kashe wani mai tsara ma ƙungiyar IS kai hari a wani hari na jirgi mara matuƙi da ta kai lardin Nangarhar da ke gabashin ƙasar Afghanistan. Ƙungiyar Khorasan, wadda ta kasance reshen ƙungiyar IS, ita ce ta ɗauki alhakin tagwayen harin da aka kai a wajen filin jirgin saman Kabul ranar Alhamis, wanda ya kashe sama da mutane 100 ciki har da sojin Amurka guda 13. Wannan na zuwa ne kwana guda bayan da shugaba Joe Biden ya alkawarin farautar waɗanda suke da hannu wajen kai hari domin su ɗanɗana kuɗarsu.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya buƙaci gwamnatin tarayyar ta riƙa yin amfani da ɗimbin albarkatun da ƙasar nan take da su ta hanyar da ya dace domin su ci gaba da kasancewa masu amfani ga al'ummar ƙasar nan nan gaba. A cikin wata sanarwa wadda aka sanya hannu ranar Juma'a, tsohon mataimakin shugaban ya ce a zahirin gaskiya yadda ƙasar nan ke kashe kaso sama da 90 na kuɗaɗen shigar da take samu wajen biyan bashi abu ne wanda bashi da fa'ida kuma bai kamata ya ci gaba da ɗorewa ba. Ya ce gargaɗin nasa na bisa doron kishin ƙasa ne ba tare da nuna wani ɓangaranci ba, illa dai kawai ya yi shi ne domin farkar da gwamnati da kabbacin da take yi domin kaucewa jefa ƙasar nan cikin halin ƙaƙanikayi.
Za ku saurari labarin wasanni.
To hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta amince da buƙatar hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya na neman 'yan kallo su kalli wasan neman gurbin shiga gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya da za a ƙasar Qatar a shekara 2022, inda Najeriya za ta kece reni tsakaninta da Liberia a filin wasa na Teslim Balogun da ke birnin Eko a ranar 3 ga watan Satumba mai kamawa. Yayin da hukumar ƙwallon ƙafa ta ƙasa na ta nemi a sahale ma 'yan kallo 12,000 su kalli da wasan zai kaya. Sai dai kuma hukumar ta CAF ta bayyana cewa magoya baya 5,000 ne kaɗai aka bawa damar shiga filin wasan. A wani ɓangare kuma, tawagar 'yan wasan ƙwallon kwando ta ƙasa D'Tigers ta ci gaba da samun nasara gasar ƙwallon kwando ta nahiyar Afirka, inda jiya ta doke ƙasar Kenya da ci 71 da kuma 55.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
Da ranar yau hasashen masana ya bayyana cewa Fagge da ke jihar Kano zai kasance cikin zafin rana akan ma'aunin Celsius 31, yayin da Makurdi da ke jihar Benue da Damaturu da ke jihar Yobe za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 28 da 30. Sai kuma Dutse da ke jihar Jigawa da zai kasance cikin hasken rana akan ma'aunin Celsius 31. Idan muka leƙa yankin kudu, Yenagoa da ke jihar Bayelsa da Umuahia da ke jihar Abia da kuma Akure da ke jihar Ondo za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 26 da kuma 29. Idan muka bar gida Najeriya kuwa, birnin Yawunde da ke ƙasar Kamaru da Conakry da ke ƙasar Gini za su kasance cikin gajimare akan ma'aunin Celsius 26.
Saro gabaki ɗaya labaran kenan, sai dai kafin mai sallama ga Binta da jerin muhimman kanunsu.
Tun da farko an ji cewa 'yan fashin daji sun sako ɗalibai 32 na makarantar Baptist da ke jihar Kaduna, a yayin da ɗaliban kwalejin aikin gona ta Zamfara suka kuɓuta daga hannun masu garkuwa bayan kwashe kwanaki 12 a hannunsu. Gwamnatin jihar Jigawa ta yi wa fursunoni 79 afuwa domin murnar cikar ta shekaru 30 da kafuwa a matsayin jiha. Gwamnatin tarayya ta ce babu wani ɗan Najeriya da ke zaune a ƙasar Afghanistan. Daga ƙetare kuwa, dakarun sojin Amurka sun halaka wani babban mai tsara wa ƙungiyar IS yadda za ta kai hari a ƙasar Afghanistan.
Riba biyu auren mace da ciki. Riba biyu auren mace da ciki, karin maganar kenan a wannan rana ta Asabar, daga ita sai Lahadi. To a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo mita 93.1, faɗa ra'ayinka. Fidila Gunta ce ta hidimar tsara labaran kamar yadda aka ji. Suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.
Ga sako daga hukumar gudanarwa ta Arewa Rediyo. Cool FM.